Kai Allah sai ya ba da amsa.
Na'am.
Ya ce min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum.
Na'am. Na'am.
Bambancin launi da bambancin yare da bambancin kabila kawai aya ce ta Allah shikenan. To sai kaga kuma akwai da ka faɗa mujawara.
Na'am.
Yanzu lokacin Allah ji kan Dr. Abdullahi Bature, muna zama a ofishinsa na nan mai kallon BUK.
Na'am. Na'am.
Dama shi dokta ne a Hausa, Hausa yayi To muna zama a ita tattauna irin waɗannan yadda za a tace wato ainihin Hausa kafin zuwan kowane yare ya shiga cikinta,
Na'am. Na'am. Na'am.
da kuma Hausa lokacin da ta haɗe da manyan yarurrukan da suke kusa da ita, da kuma Hausa lokacin da addini ya shigo, da kuma Hausa lokacin da Bature ya zo.
Na'am.
Waɗannan matakan guda huɗu.
Na'am.
To mun fara ware duk abin da ya zo da ainihin misali na maguzanci ko kuma kalmar ba ta ɗaukan wata kalma mai kama da ita a cikin kowane yare, to sai mu ce wanda ita ce bahaushiyar kalma.
Na'am.
Ko wanda ko da karin magana ne amma yana nuna wani abu na maguzanci, babu wata kalma ta addini ko ta wani yare a ciki, to sai mu jingina shi wannan shine na maguzanci.
Na'am.
To duk kuma kalmomin da Bahaushe yake amfani da su a cikin yarensa wanda zai iya ɗaukan wata kalma ta Larabci, shi kuma sai mu ce wannan Bahaushe ya samu waɗannan kalmomin ne sun shiga yarensa a lokacin da Larabci ya zo.
Na'am. Na'am.
Misali, mun ba da misali da kalmomi masu al al al.
Na'am.
An kawo kalmomin sun fi 500, irin su alƙalami, kaga sai daga alƙalam ne. Sinan aljihu, kaga aljihu ne.
Na'am. Mm.
Irin su almakashi, kaga almakas ne.
Mm.
Kaga irin su alkaki, alka'aka'u ne.
Na'am. Alka'ak.
Kaga allura, al'ibra ne.
Mm.
Kaga albasa, kaga albasalu ne. Kaga a mene almakas, kaga da almakashi ne.
Na'am.
Kaga tawwada, tawwad, tawwad, tawwada, kaga daga wannan ne.
Na'am. Na'am.
Maddibo, kaga daga mu'addib ne. Mallam daga muallim ne.
Almajiri.
Alkyabba.
Almajiri, kaga daga almuhajir ne.
Na'am. Mm.
Kaga alkyabba, kaga daga aljabba ne.
Mm. Eh, okay, aljabba, na'am.
Yawwa, to duk waɗannan, eh?
Mm.
Allahu, kaga daga allo.
Mm, na'am.
To duk waɗannan daga jinsu ka san ainihin sun shigo Bahaushe ne ta hanyar Larabci. Da suka zo bai tsaya wahalar nema musu suna ba tunda ba shi da su, sai ya amfani da sunansu ya gyara su. To haka nan Yawwa, zuwan addini.
Tasirin mu da addini kenan ko? Na'am.
To haka nan kuma da wato abin nan aka koya masa addini, to bai fassara wata kalma ta cikin addini wacce Bahaushe fassara ba tafi uku ba.
Na'am.
Duk ragowan ya ba su yadda suke, musamman na lahira.
Na'am.
Yasa shi bai samu matsala a harkar addini ba.
Na'am.
Da aka ce aljanna sai ya ce, aka ce aljannatu ya ce aljanna.
Na'am.
Aka ce mala'ika, aka ce mala'ika ya ce mala'ika.
Na'am.
Mala'ikatu ya ce mala'ika.
Mm.
Alƙabaru ya ce kabari.
Na'am.
As-sirat ya ce siradi.
Duniya.
A sallah ya ce sallah.
Mm.
Zakka ya ce zakka.
Mm.
Duniya ya ce duniya.
Lahira.
Lahira ya ce lahira.
Mm.
Hajji ya ce hajji.
Allah.
Allah ya ce Allah.
Mm.
Aljannu ya ce aljannu.
Mm.
Annabi.
Eh?
Annabi.
Annabi ya ce annabiyu. Kaga saboda haka mafi yawa abu addini bai fassara su bai ba su.
Na'am.
To sai kuma da zuwan Bature ya zo. Da abubuwan da Bature ya zo, Bahaushe akwai yadda tun daga watannin wata.
Na'am.
Da yana watan bawa, watan kaza, watan kaza, sai ya ce Janairu, Fabrairu, ka gane?
Mm. Na'am.
Maris, Mayu.
Mm. Mm.
Haka shi ma yayi nasa ainihin abin nan.
Mm. Na'am.
Haka nan kuma abin nan ɗinsa na yau kalmomin da ake amfani da su na amfani da gobe.
Fensir, tebur.
Moto sai ce mota.
Mm.
Idan kuma abu ya zo ƙarshensa akwai ɗauri na Turanci, to sai shi sai masa kasra.
Na'am.
Bench sai ce benci.
Fensir.
Fensir sai ce fensiri. Ka gane? Haka yake yi.
Mm.
Sai tumatur sai ce tumatiri. To haka yake sa kasara. To sai kaga waɗannan mujawara za ta iya sa wata kalma sai ta zagaya a duniya. Can a ɗauko ta, can a ɗauko ta, can a ɗauko ta, can a ɗauko ta. Yasa wasu suka ce ai ga wasu kalmomin Alƙur'ani wanda asalinsu daga wasu yarurruka ne. Sai a ce a'a, ai tunda suka shigo cikin Laraba, Laraba suka ɗauke su a matsayin yarensu. To yanzu kuma sun fita daga wancan yaren sun dawo.
Na'am.
Yanzu irin auzunawa, irin jack, jaki, sai ba shi kira shi jaki.
Mm. Mm. Mm.
Irin su kwano, su alala, su waye, duk Yaraba suka zo da su, sai ci gaba da kiransu yadda Laraba suke kiransu.
Na'am.
To mujawara ɗin nan a duniya da kasuwanci da tafiye-tafiye da yaƙi da bauta da waye sukan sa yare sai kaga wani yana shiga wani. Sa wani sai kaga kalma yawon karin magana ya shi kuma karin magana an fi saurin riƙe shi da kalmomi da suke ɗauke da hikima saboda sun fi zagayawa. Yanzu kaga profesan da ya zo daga jami'ar Miami can America, ya zo ya yi karatunsa ne na abin nan ɗinsa PhD, lokacin da PhD ɗinsa. To laccoci na ɗauka da na Malam Jafar a kansu ya PhD a wannan jami'ar a kan aure. Ya zo ne yana bincike akan aure a cikin al'adun Hausa. Sai aka ce masa ai babu inda za ka samu haƙiƙan yadda aure yake irin daga bakin malamai masu karanta. To sai ya nemi laccoci na wajen guda 100. Ya nemi na Malam Jafar yana wa sai ya je ya dinga bin su, ya dinga har ya koyi Hausa. Dama su biyu suka zo, ɗaya baturen shi kuma yana bincike akan daular Usmaniya, shi kuma yana bincike akan al'adun zamantakewa aure na Bahaushe. To da ya zo ta ya sauka a BUK, sai su Dr. Dukawa da su Professor Shehu sai ce musu ai lalle yana so sai ya zo ya gani. To shine aka kawo shi ya zo ya gani, yake gaya mun ai ya ce har inda kake faɗar innal hamdalillah kowanne in kayi guda 100 sai na ga inda aka samu bambanci da inda ba a samu bambanci. Wannan mutum ya ban mamaki, bature hatsari ne. In suka sa gaba za su yi abu. Kaga mu muna nan ma mu san me muke faɗa ba. Amma wani ya je ya kwasa can, ya je ya yi karatu da abin har ya mai da shi littafi, har ya shiga duniya mu ba sani. Sai da ya zo yake gaya. To irin wannan shi yake kawo yawon yare. In ka ji wata kalma ta hikima ka riƙe, sai ka je ka fassara ta da yaren sai ta shiga yaren. Shi ma wancan yaji sai ya fassara ta shiga wancan yaren, sai ka kalma karin magana ɗaya ne amma kusan ya zagaye duniya.
Alhamdulillah. Allah saka.